Ina so na yi amfani da wannan dama mu jajanta wa al'ummar jihar Kano bisa ibtila'in da ya shafi 'yan uwanmu wanda suka taho daga jihar Edo, kuma aka kama su, aka tare su, aka karkashe su. Mafi akasarin waɗanda aka kashe 'ya'yanmu ne da jikokinmu wanda suka taho domin su ma su zo su ga 'yan uwansu a yi bikin sallah da su. Allah ya ƙaddara wannan abu ya faru. Muna kira ga al'ummar jihar Kano da a kwantar da hankali. Gwamnati tana yin duk abin da take yi na ta tabbatar da cewa an ƙwato wa mutane haƙƙinsu. Wannan mugayen mutane da suka yi wannan ta'addanci, muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano ba za mu tsaya ba sai mun tabbatar da cewa an cafke su baki ɗaya kuma an gurfanar da su a gaban shari'a domin a yi musu hukuncin da ya kamata. Haka kuma za mu tabbatar da cewa dukkan haƙƙinsu, musamman na biyan diyya ga iyalansu, sai mun tabbatar in Allah ya yarda an samu musu shi. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta yi kwamiti mai ƙarfi wanda tawaga za ta tafi wannan jiha ta Edo gobe in Allah ya yarda, domin ta je ta ga 'yan uwan waɗannan mamata kuma ta ga al'ummar Hausawa mazauna wannan jiha, a tattauna da su, a kuma ji menene ya faru, sannan a ji shawarwarinsu. Banda wannan tawaga mun ba su umarni su je su ga gwamna domin shi ma a zauna da shi, a tabbata an tattauna, mu san waɗanda suka yi wannan ta'addanci, mu kuma yi magana a kan lalle a tabbatar da an cafke su kuma an gurfanar da su gaban kuliya domin a yi musu hukuncin da ya kamata. Ina mai farin ciki na gaya ma al'ummar jihar Kano, jiya wannan gwamna na Edo ya kirawo ni kuma yana yi wa al'ummar jihar Kano ta'aziyya, kuma shi ma ya yi Allah wadai da wannan, kuma ya yi min alƙawarin tuni ma an cafke da yawa daga cikinsu kuma an tafi da su Abuja domin a tuhume su a bisa wannan. Kuma ya ƙara tabbatar min in Allah ya yarda sai an ƙwato haƙƙin waɗannan mamata wanda aka zalunta. A saboda haka nake kira ga al'ummar jihar Kano a yi haƙuri, a ci gaba da addu'a, su ma a yi musu addu'a, a zauna lafiya, domin wannan jiha tamu ita kaɗai muke da ita. Kuma duk Najeriya babu jihar da ta fi Kano zama lafiya. Yayin da wani abu ya sake tashi na rigingimu, Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Ba ma fata abin da ya faru a baya ya sake faruwa a jihar Kano. Saboda haka a zauna da juna lafiya, a kuma yi haƙuri, a zuba mana ido. In Allah ya yarda wannan gwamnati taku sai ta bi diddigi, sai ta bi haƙƙi, sai ta tabbatar da cewa an hukunta waɗannan mutane. Da wannan muke ƙara muku barka da sallah. Muna ƙara gaya ma al'ummar jihar Kano, wannan gwamnati taku mai albarka za ta ci gaba da bijiro da ayyuka na alkhairi, musamman samar da tituna, samar da ruwan sha, samar da fitilu, inganta harkar ilimi da kiwon lafiya, tsaftace muhalli da dukkan abubuwa na noma da abubuwan da suka tabbata cewa muna yin su, misali ba da tallafi da muke ga mata, ga matasa, sama musu ayyukan yi da sauransu. Saboda haka muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna ƙara yi muku addu'a. Allah Ubangiji ya bar wannan jiha tamu mai albarka lafiya. Allah ya ƙara bunƙasa harkar wato tattalin arziki da harka ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.